Cabinet da ake ce ma ENSO. Wane ne shugaban wannan cabinet kin? Wani ɗan ƙasar Faransa ne, Bafaransa ne mai sunan Yannick Deville. A nan anguwar Plateau wannan cabinet kin yake. Wannan cabinet kin da shi ne ake amfani, da shi ne ma'aikatar sirri ta ƙasar Faransa DGSE take amfani domin ta kawo makirci. A nemi waɗanda ƙwallowarsu ta juye, waɗanda talauci ya sha kai, a same su a juye musu ƙwallo, a aika su a filin daga na ta'addanci. Muhammad Ataka ya dawo a yau kuma bisa kandun makircin da haɗin gwiwar ƙasashen ƙasar Turai take nan ta yi wa jamhuriyar Nijar. Muhammad Ataka zai dawo bisa kan wasu fannoni daban-daban wanda za ya tuna ma al'umma. Wannan kuma ya zo bayan wani sharhi da daraktan gidan talabijin ya wallafa a daren jiya bisa kan makircin wato haɗin gwiwar Turai. Shafi na biyu, Muhammad Ataka zai dawo a cikin filin Tokashi. Saduwa da Prime Minister Lamine Zeine ya yi jiya, wato da wakilan jihohi a cikin ƙungiyar da aka girka ta musamman wadda za ta shafe fili ta kikkimsa komi da komi domin zaman taron babban muhawarar ƙasa wadda duka 'yan ƙasa suke jira. Za ku ji abin da Muhammad Ataka ke ɗauke da shi a cikin filin Tokashi. A ƙarshe, shafi na uku, Muhammad Ataka zai dawo bisa kan wannan al'amari na ƙasashe guda biyu na Afirka suma da suka ce ma sojojin Faransa su tattara ya nasu su koma ƙasarsu, ƙasar Chadi da ƙasar Senegal. Za ku ji Muhammad Ataka a cikin filin Tokashi. Haɗin gwiwar Turai, kun san da ba abin da bata yi ba, ba irin makircin da bata yi ba a ƙasar jamhuriyar Nijar. Kuma wannan ya zo ne bayan da waton ƙasar Faransa take ƙyashin mu. Kun san da cewa ƙasar Faransa ba ta ƙamnar mu har abadan abada. Bisa kan irin abin da muka mata, bisa kan irin kunyar da muka bata, bisa kan matsayin da muka ɗaukar ma kanmu na cewa ke ba komi ba ce. To wannan abin ya sa ƙasar Faransa takan yi amfani da dukkan hanyoyi musamman nasu na Turai. To babban hanya wadda ƙasar Faransa ke da a ƙasar mu ita ce wannan haɗin gwiwar wato ƙasashen Turai. Kun san dukkan ƙasashe suna da wakili, suna da ma'aikata a babban birni wadda take ta haɗa duka ƙasashen Turai. An yi amfani da haka, ƙasar Faransa ta yi amfani da haka. A daren jiya, Alhaji Usman Ibrahim, shugaban gidan talabijin, wato daraktan talabijin ta Nijar, ya yi wani babban sharhi a fannin a ta hanyar Faransanci, da harshen Faransanci nake so in ce. Sharhi ne mai ma'ana wanda ya faɗi ababe da dama wanda ya nuna irin makircin da ƙasar Faransa ta yi wato ƙarƙashin inuwar wannan ƙungiyar ta haɗin gwiwar Turai. Kuna tuni jama'a? To kashi. A jajiberin da aka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar, kowa ya ji irin matsalar da aka samu. Ba irin abin da ba a mana ba bayan da muka kori Faransawa, muka kori jakadansu, muka kori sojojinsu. Kuna tune ranar da aka nuna ma 'yan Nijar a cikin talabijin wasu bindigogi, harsashin bindigogi iri-iri, makamai wanda ba sa da iyaka da aka kamo, aka samo, aka binciko a wata anguwa da ake ce ma Cangare ko a Yamai. Kuna tune da wannan aiko? Kun ga irin masibar kayan aikin da akwai. Har da motuna, moto sababbi ful wanda ake kai ma 'yan ta'adda. Da kuma motoci Toyota sabi ful ga su nan. A bar zancen bindigogi, a bar zancen na'urori, ababai ga su nan. Wanga duka a cikin Yamai aka binciko aka gani. Mu muna nan muna kwance. Ana ta ƙulla mana masiba. Allah dai ya tsare mu. Wannan duka Faransa ke bayan wannan, tare da goyon bayan haɗin gwiwar Turai. Ababe ga su nan aka yi ta yi wanda ba su da iyaka. An yi wani zaman taro a cikin wani babban otal, wani ƙaramin otal ko babba ne, ban san wannan otal ba, da ake ce ma Aliya.
An yi wannan zaman taro wai saboda a kawo horo zuwa ga 'yan ƙasa. Ashe wannan horon da aka kawo ba wani abu bane illa makirci na neman juye ma mutane hankali, na kawo kuma gawo goyon baya da ababe da dama na makirci. Aka yi wannan zaman taro a wani otal da ake cema Aliya. Akwai wata ma'aikata mai zaman kanta wadda ake cema cabinet. Wai fa ababen da ƙasar Turai ta yi, to kashi. Wani cabinet da ake ce ma Enso. Wane ne shugaban wannan cabinet kin? Wani ɗan ƙasar Faransa ne, ba Faransa ne mai sunan Yannick Deville. A nan anguwar Plateau wannan cabinet kin yake. Wannan cabinet kin da shi ne ake amfani, da shi ne ma'aikatar sirri ta ƙasar Faransa DGSE take amfani domin ta kawo makirci. A nemi waɗanda ƙwallowarsu ta juye, waɗanda talauci ya sha kai, a same su a juye musu ƙwallo, a aika su a filin daga na ta'addanci. An yi wannan cabinet ke a Yamai. Shi wannan Yannick Deville kin da shi da matarsa a yanzu haka suna Faransa, sun kasa komowa. Bincike ne wai an yi amfani da wannan mutanen, an yi amfani da wannan wato ma'aikatu da daban-daban. Wannan kuma duka haɗin gwiwar Turai. A ranar 13 ga watan Mayu na wannan shekara, Mai 13 Mai 2024, kamfanin da ke kula da cimaka na kawo taimakon da ake cema da harshen Faransanci namu a Nijar, OPVN. An aika wani babban babban an aika cimaka, mota guda wato cike da cimaka, domin ta kai ma taimako na gari da ake cema Bani Bangu. Cimaka ce da aka za a saida ma mutane a cikin farashi mai rahusa. Kun san gwamnatin Nijar ta yi wani abin nan, ta fito wani tsari wanda ta saye cimaka ta aika ma talakawa a saida musu da farashi mai rahusa. To kashi. Wannan cimaka ta tashi daga kamfanin OPVN zuwa Bani Bangu. A can tsakakar daji wajen tsakanin Bani Bangu da cikin dashin dai aka tsare su. Wannan mota 'yan ta'adda suka zo suka mamaye ta. Suna nan suna jayayya da direban, kuma sai wasu motoci su kuma guda biyu suka zo suna cike da cimaka. To kashi. Su wannan motocin guda biyu ba na OPVN ba ne, a'a. Ƙungiyar taimako na ƙasashen Turai ne wasu da suke zaman kansu masu kawo taimako, wato Programme Alimentaire Mondial. Wato ƙungiya ce mai kawo taimako a duniya, da irin su ne ake suke amfani domin su kama kirci. Wannan motocin guda biyu suna cike da hatsi da ina shi ko da dawa ne, cimaka dai. Suka aka yi katari su ma suka zo, sai 'yan ta'adda suka kama su. Abin tambaya a nan shine jama'a, to kashi. Yaya aka yi katari da suka kama wannan motar ta OPVN, sai su kuma wannan motocin na Turai suka zo masu ɗauke da taimakon nan na Turai na PAM? Ya aka yi haka? Biri ya yi kama da mutum. To kaji. Ai ba shi kenan ba. Da suka kama wannan motocin sai suka tambayi direban na motar ta OPVN, suka ce mishi, ai to kai kana doke da hatsi, mu motocin na hatsi, mu ai ba hatsi aka ce mana, ce mana aka yi wai wake ya kamata a kama mana. Ka ji fa. 'Yan ta'adda suke tambayar direban OPVN, wai suka ce mishi ai mu wake aka ce za a kawo mana. Hatta da motocin Turawan wai ba su kawo waken ba, ai su wake aka ce za a kawo musu. Kenan an ce za a kawo musu, kuma an faɗi ranar, ga lokacin, ga wurin. To kashi. Jama'a, Allah Ubangiji ya ci gaba da tsare ƙasarmu, kuma Allah Ubangiji ya ci gaba da ba masu ilimi, masu binciko sirri na Nijar, Allah ba ku ƙarfin ci gaba da wannan aiki da kuke yi. Abu ne ga yanan an yi shi. Wannan ya nuna cewa shi wannan wakilin na haɗin gwiwar Turai wanda ƙasarmu ta kora, kuɗi ne yake nema ruwa jalo. Bayan da ya juya kuɗin taimako da aka aiko akan Nijar bata tambaya ba, sa hanyar da ba a ce a sa ba. Ashe mutumin nan makirci gare shi. Aka binciko ma ma'aikatar bincike ta ƙasar Nijar ta tono sirri cewa ashe ma ya ci bashi, yana da gidaje, filaye, gidaje wanda ana bin shi bashi. Wannan baturen da muka kora, ashe cikin kuɗin ƙasashe da ake ba taimako yake fiddawa domin ya biya bashin da ke. Wannan biri ne yayi kama da mutum. Ababe ne ga su nan. Allah na tona sirri. To kashi.
Sirrin kuma ba shi kenan ba. In sha ma Allahu za a ci gaba da tona musu asiri. Saboda Nijar ba ma kwana. Malamanmu ba sa kwana. Almajiranmu ba sa kwana. Magabatanmu ba sa kwana. Sarakan gargajiya namu ba sa kwana. Mu kuma na ƙasa bayin Allah ba ma kwana. Muna nan muna taɓaɓatu, muna magana, muna tsoma iyaka ta bakinmu. To kashi. Insha Allahu za su yi kunya. Wannan abin da ƙasar Turai take nan tana yi, saboda Faransa ba irin hanyar da bata bi ba. Ta bi wagga hanya ta ga bata samu nasara ba. Ta bi wagga hanya ta ga bata samu nasara ba. Har takardun ƙarya, fasfor na ƙarya ta yi ma wasu suka zo filin jirgin Yamai aka kama su. Ba inda bata bi ba. Ba hanyar da bata bi ba. Ta kasa. To ai ba bari ba za ta yi. Mu kuma ba bari ba za mu yi. To kashi. Allah Ubangiji ya tsare kaman shadarar. Shafi na biyu a cikin wannan filin namu na tokashi. Kuna tuni alkawalin da shugaban ƙasa ɗauka a lokacin da aka yi juyin mulki? Ya ce, in sha ma Allahu za a girka wani babban kwamiti na ƙasa wanda zai kawo, zai sa a yi wata babban muhawara. Muhawara ta ƙasa ga baki ɗaya wadda dukkan 'yan ƙasa za su kawo gudunmawarsu domin su tsaida hanyar da ƙasar nan za ta ba gaba, nan zuwa gaba. To kashi, ai kuna tuni an yi kwamitoci, kowace jiha an ba ta 'yancin, an ba ta wuka, an ba ta nama, an ce ku yo mana raskwana, menene kuka gani ya kamata, me ya kamata a yi, menene kuka gani ba daidai ba, ababen da dai za a sawa a yi wannan babban zaman taro a tsamo waton tafiya wadda za a yi amfani da ita nan gaba. To, ranar 4 ga watan Oktoba shugaban ƙasa ya sa hannu bisa kan kuduri na girka kwamiti na musamman wanda zai shirya wannan babban zaman taron. Wannan kwamitin kuma a jiya an yi zaman taro inda akwai wakilan jihohi. Za a tattauna, a tattauna, a huddo hanyoyi wanda za a yi wannan zaman taron, wanda shine ake cema Assise Nationale. To, kaji, ni dai gudunmawa ta ita ce zan ba da a yanzu. Tunda ban ga wani ban aika ba, amma za na amfani da filin tokashi. Ni dai ba na fatar ganin an ce mana a yi gaugawa ko a yi maza-maza a ta yi zaɓe a ƙasar mu. Saboda ina ɗaya daga cikin waɗanda ke Allah wadda da al'amarin demokradiyya. Ina ɗaya da wanda ke cikin waɗanda ba sa ƙamnar mulkin farar hula ya komo yanzu a gaggauce. A'a. Wallahi tallahi summa tallahi ni dai wanga zaman taro ko da an yi shi a Nijar, ya kasance yawancin ku da kuka ba da gudunmawa, ya kasance kun faɗi magana ta cewa kad a kuskura a ce ma Cani ga ranar da za ka yi zaɓe a sabka mulki a ba farar hula. Ta kuma haka za a, saboda idan aka yi wannan zaman taro ta za a fiddo lokaci a ce to, mun ba da lokaci kaza ga ababe ga ababe a yi zaɓe. Wallahi ni dai ina cikin waɗanda ba na fatar a yi zaɓe a yanzu. A bar mu, mu ci moriyar ƙasarmu, mu ci moriyar arzikinmu, saboda irin tafiyar da sojojin nan suke yi a yanzu, billahi lazi la ilaha illa, ban ga wani mulki ba wanda a yanzu in an yi gaugawa an hauda shi ma zai ci gaba da wannan abin da muke yi. Gaugawa ba ta da amfani. Haƙuri ya fi komi. A shekaran jiya an yi wata muhawara a gidan talabijin ta Hausa. Na tsamo muku kaɗan daga cikin wani bayani da Malam Sheikh Suleiman Muhammad ya ba da. Na ji daɗin ra'ayin wannan bawan Allah malam. Ku saurare shi.
To, alal hakika ita gaugawa ba ta kawo komai sai banna. An ka ce al'ajalatu min shaitan. Gaugawa daga shaidan yake. Mu matsayinmu na almajirai da kuma 'yan ƙasa, abin da muke so kullum cin nasara. Cin nasarar nan ta hannun wa zai hitowa? Shine ayar tambaya. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu komai da komai. Ya ce wasta'inu bis sabri was salat. Allah Tabaraka wa ta'ala ce ku nemi taimakonsa shi Allah subhanahu wa ta'ala da haƙuri. Kaga bai gabatar da sallah ba, duk da cewa sallar nan babban abu ce, amma sai ce haƙuri.
Ashe in an kai haƙuri sai a cimma nasara. To me mu kuma 'yan Nijar muke buƙata? Nasara. To nasarar nan sai muka fara ganin haske gare ta.
Tana ta yi.
Tana ta ga wa'anga sojawan da ke mulki. Mun fara ganin haske, mun fara ganin nasarar. To me ya kamata mu yi? Yadda za mu yi haƙuri ɗan siyasa ya saci kuɗinmu ya kai Turai. Za mu yi haƙuri ɗan siyasa ya juya zaɓe ko ba shi ya ci ba, a ce shi ya ci. Za mu yi haƙuri ana kashe sojawanmu ɗari kaza, 200, 300. Duka wannan mun ka jure mun kai haƙuri. In dai za mu yi haƙuri akan wannan, ashe min babu aula wanga masu kawo mana alkhairi, ashe su ya kamata mu yi haƙuri da su.
Fiye da wancan ma.
Fiye da wancan.
Na'am.
Tun da kadiba abin da nake son mu dan fahimta, wa'anga duk sun yi bayani cewa in za a yi zaɓe sai an zo an amso kuɗin Turawa, an zo an yi zaɓe. Ashe ko wanda zai baka kuɗi ka yi zaɓe, ashe ya zama ubangiji.
Kwarai.
Ka so baka zo sai ka bauta mai. Me bauta masa? Sai ka bi abin da yake so.
Sosai kuwa.
Kuma Allah ya nuna mana su Yahudawa da Nasarai da suke. Mu wa Nijar mun ce 99 Musulmai muke.
musulmi.
In dai mun yadda da wannan kalmar, to ga ayar Allah.
Na'am.
Allah tabaraka wa ta'ala abin da ya ce, walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Allah ce su Yahudawa da Nasara har abada. In ji Allah ba, har abada.
Sai duniya ta nade.
walan Lan in kai koma wajen malaman Eh, in ka je wurin malaman suka ce lan din na yufidu la abi aka ce tabi har abada, har abada ba zai yiwu ba Nasara da ba Yahuda ya so ka kai matsayin ka kana musulmi sai ka canza alƙibla.
Sai ta nade kenan.
To mu mun yadda mu musulmai ne, sai Allah ya kawo mana musulmi dan uwan mu ya ce zama mana shugaba. Wannan musulmi na dan uwan namu yana hada da wa'ancan makiyan mu Yahudu da Nasara. Ashe musulman gaskiya yake, mu ya kamata mu yi.
Kawai mu kama.
Ah, mu kama mishi ko. To mun kuma muna yaki ne fa.
Kenan mun san Yahudawan ko.
To saboda shi mu matsayin mu na almajirai muna dibin gaugawan da 'yan Nijar suke yi, akwai ayat tambaya. In dai da gaske kake kai musulmi kake, in da gaske kake kana son nasara, in da gaske kake ci gaban ƙasar Nijar kake so, to ni ina ganin ba lokaci ne na kace kai gaugawan cewa soja su gushe su ba ku 'yan siyasa ba. Tunda 'yan siyasa mun yi sun yi mun gani, kamar yadda gwamnan jihar ya mai faɗa, kowa da ya yi rawa ta yi, mun ga yadda yake rawar shi.
To kaji, gaskiya ne Sheikh Suleiman, wannan al'amari daidai ne mu masu maganganu tun yanzu mu ci gaba da kawo ƙoƙarinmu na jawo hankali, saboda taro ne fa za a yi. To kaji, wannan taron ba taron wasa ba ne. Taro ne wanda a cikin shi ne za a huddo waton kundi wanda za a maika ma Cani a ce ga inda za ka. Ashe ko ba ƙaramin taro ba ne. Ababen da shahohi suka faɗi suka tsaida ba mu sani ba. Ababen da ke cikin ƙwallon mutane wanda za su shiga zaman wannan taro ba mu sani ba. Amma za a yi muhawara, za a tattauna kwanaki da kwanaki. Duka kuskuren da aka yi a shekaru-shekaru da suka wuce, kada a kuskura a koma gidan jiya noman goji. Kenan to kashi jama'a, ba ƙaramin taro ba ne ke jiran mu nan gaba. Ba banza ba ne General Abdurrahman Tchiani ya ce a yi a hankali. Ya taɓa hutowa wata rana magana ya ce to a lokacin da ake gauga a yi taro, wannan zaman taron zai haɗa mutane ɗan adam fiye da 1000. Ashe ko garin Yamai da inda ake ana so a tabbatar da kwanciyar hankali da tsare lafiyar mutanen da duk suka so. Ya faɗi, ya ce a lokacin da ake kama mana hari gabas da yamma, gusum da arewa, muna amfani da sojojinmu da 'yan sanda duka. Amma yanzu ya ɗauki mataki, umarni, ya ba da umarni, zaman taron za a yin sa. Mu kuma wannan maganar da muke ba wani abu ba ne illa a yi hankali. Kada a huto a ce macani gashi shekara 3 5 za ka yi kasabka. Mu yi abin da wannan ƙasashen biyun ma ba su yi ba, Burkina da Mali. Tunda Burkina, Mali sun ba da wa'adi sun ce ma Assimi Goita shekara 5 kuma yana iya shiga zaɓe. Mu yi abin da duk duniya ma za ta mamaki. Wannan abin ni nake faɗi, in ni ake tambaya billahi zan ce a ba Cani shekara 15, 20. Duk duniya ta tarwatse, a tarwatse a ce gashi, a ce kanna lillahi inna kun ji abin da aka yi a Niger. Yo menene? Wace irin gaugawa ce za a yi?
Abinda wannan bayin Allah suka yi a shekara ɗaya. Ku saurari wannan malam Sheikh Suleiman ya ce kawai ma wai wannan korar Turawa ma da aka yi wani babban abu ne a ƙasar mu. Bismillah malam.
Ko a haka an ka tsaya na korar Turawa.
Kwalliya ta biya kuɗin Masha Allah.
Mu an biya mu. Mu ma an biya mu.
Kamar dalilin me kenan?
Yawa, dalili shine su wa'annan Turawan ba wani alkhairi da suka kawo mana a cikin Nijar. Ta farko kenan. Na biyu, wa'annan Turawan sun mai da shugabanninmu bayansu. Na uku, wa'annan shugaban Turawan sun ɗauko tasu tarbiyya ta ƙasarsu sun watso ta a cikinmu.
Ta fasikanci da
Ta fasikanci da shigantaka sun sayo shi a cikin ƙasarmu. Na uku, wa'annan Turawan suna ƙoƙarin raba mu da addinin mu. Ka gane? Na biyar, wa'annan Turawan sun zo a cikin ƙasar Nijar sun kwashe mana arziki gaba ɗaya. Arziki wanda yake namu sun hana, ba namu bane, nasu ne. Sai wanda ya ce ina tare da ku.
Shi dai ga ɗan lasa.
Shi dai ga ɗan lasa. Kai da a ƙasa wanda kake ganin wa'ancan makiyan Allah ne, ni ba na son su. To kai za ka zauna cikin ƙasarka kai ba kowa ba. To sai an ka wayi gari an ka samu wanda ya ce kai ɗin da ba kowa ba jiya, yau kai ne a wani.
Gani wani.
Ka gane? Akwai wani ɗan bayani kaɗan wanda na alkhairi ne wanda ni gani. Anguwanmu wani ya zo ya ce wannan wurin nashi ne.
Kawai
A lokacin siyasa, eh. A lokacin siyasa.
Ya katange hili ya ɗauki.
Kawai ya katange, ba ma hilin ba. Hanya ce wadda mutane ke biya su shiga cikin gari. Ya zo ya gine hanya ya tattare ce nashi ne. Yanzu mutane matsala su ta samu. Kana ji? Wallahi hawan soja wannan. An ka rubuta takarda, an ka kai ƙara. Wallahi ɗaya rana mayor na commune 4 ya tura katarfala ta zo ta tura wannan ginin.
Masha Allah.
To mu alkhairi ne gare mu ba? Saboda Allah jama'a, lokacin ko mun rubuta mun kai mun mun yi to mun kirawo tele mun yi ta surutu, amma kowa bai saurare mu ba.
yi kuka,
Amma soja ya zo ba mu kira kowa mu kira tele ba, takarda ta muka kai mai ya aiko an ka zo an gani, eh lalle hanya ce an ka tare, ya aiko tractor an ka zo an ka ture. Ba alkhairi ne gare mu? To wallahi mu malamai ba abin da muke so ga waɗannan sojawa, waɗannan alkhairin da muke gani su ci gaba da yin sa. Addu'o'in da muka ɗauki alkawarin za mu ci gaba da musu, wallahi ba za mu fasa ba sai iya rayuwa.
Masha Allah.
To kashi, Allah sa abin ya shiga kunnuwan dukkan 'yan uwa masu saurare a wannan lokaci. Saboda abu ne muhimmi wanda ina gani mutane suna mantawa da shi. Abu ne muhimmi a hoto a tsaye da magana a ce macani yanzu ga hanyar da ya kamata ka bi. Shi kuma bawan Allah dole bi wannan hanya saboda 'yan ƙasa yake ma aiki. Duk abin da aka tsamo cikin wannan muhawara ta ƙasa da ita zai amfani bawan Allah, da ita zai amfani. Kenan jama'a a san abin da za a hudowa a cikin wannan zaman taro. To kashi. Ai ba mamaki ba ne a kwanan nan kun ji ƙasashe guda biyu na Afirka su ma sun ce ma sojawan Faransa su tattara nasu. Ƙasar Senegal da kuma ƙasar Chadi. Shi ƙasar Senegal wannan yaran sun fara ba mu ɗan mamaki ko da ke sun yi ta kuskure. Amma kun san an yi zaɓen majalisar dokoki a ƙasar Senegal. To su wannan yaran da ke mulki a da kun san ba sa da rinjaye a majalisar dokoki. Wataƙila wannan yana ɗaya daga cikin hujjoji da ya sa ba sa ɗaukar wasu matakai wanda mu muke buƙatar su ɗauka. Amma a kwanan nan da aka yi zaɓe suka samu rinjaye a majalisa, kuma shekarun jiya shugaban ƙasar su ya samu ya wata hira da talabijin ta ƙasar Faransa. Magana ce wai saboda ni ban ga wani kudiri ba da ya fito ofishin shugaban ƙasa na korar Faransawa. A'a, a cikin fira ce suka masa tambaya, ya ce musu to ai gashi. Ya ce yanzu ku kun yarda da cewa mu mu aika sojojin ƙasashenmu a cikin ƙasashenku? Kun san dai wannan ba ta yiwa ko? To ta kaka mu kuke kamna yanzu kuke so mu mu ci gaba da amincewa da ku a cikin ƙasar mu? Magana ce da yi. Tunda ban ji wani kuduri ba, ban ji wani kuduri da aka sa hannu kansa ba na korar sojojin Senegal. Daga cikin hira ce abin ya hutu. To kaji. To amma fa na ƙasar Chadi makwabciyarmu, shugaban ƙasar da kansa ya fito yi magana.
Bayan da aka huddo takarda aka yi ta babatu, ya fito da kansa ya yi dogon jawabi. Ya fito ya faɗi dalilan da ya sa ya kori sojojin Faransa a ƙasar Chadi. To kun san ƙasar Chadi fa ta sha bamban da mu. Saboda wannan bawan Allah lokacin da aka hauda shi mulki, kun san takaka ne zo kan mulki, kun san taka ya aka yi. Kuma a cikin rayuwar Faransa, a kulli yomin tarzoma ta taso ma ƙasar Chadi. Chadi nake ca. A kulli yomin tarzoma ta taso musu, musamman 'yan tawaye suka so suke shigo su ta ƙasar Libi. Kuna tune, kulliyomin ƙasar Faransa ce ke ba da kawo goyon baya ta fannin jiragen yaƙi. A lokacin ƙasar Chadi ba kayan yaƙi gare ta na jirage ba, a'a. Faransa ce ke badawa ta aika sojojinta a yi abin nan, ita ce ma take aiko su, ta aiko 'yan tawayen kuma ta aika ta yi bambarnama. Da haka aka tsaya. Ƙasar Chadi ta kawo taimakon ta ƙwarai da gaske ga ƙasashe makwabtanta a lokacin kun san da aka yi yaƙin Mali. Sun aika sojoji, ta yi ƙoƙarinta. To amma da ya kama mulki wannan bawan Allah yana tsoro ya kori Faransawa. Baya da ƙarfin fidda su a ƙasar saboda kan kansa ba kayan aiki gare sosai ba. To amma kuna tune? To kaji. Kuna tune da ya kai ziyara ba da ya bai tafi ƙasar Rasha. Aka masa babban tarbo, ya sadu da shugaban ƙasar Rasha. Da ya komo ababe suka sake sakewa, ababe suka sake juyewa. Yanzu ya sake wani mataki na cewa ba na tsoron komi. Abin da ya sa shi a shekaran jiya ɗauki matakin ce ma sojojin Faransa mu wato hulɗa tsakanin mu ta fannin sojoji mun tsaida ta. Wai ba ya tsaida hulɗa ba tsakaninsa da ƙasar Faransa. A'a. Wani abu sai Niger. Wani abu sai Niger ce ta yi wannan. Cewa ya yi wato hulɗa ta fannin sojoji da Faransa an tsaida su tahiyar su. Amma hulɗa tsakaninsu da Faransa tana nan. To su wannan ko kana hulɗa da su ai munafiki sai ka yi hankali da su. Sai an yi hankali da su. To kashi. Ƙasar Chadi yanzu ne ta fara samun kanta. Saboda yanzu ta kulla hulɗa da ƙasashe wanda suke iya bata makamai, wanda suka iya kama mata. Kuma abin da ya sa ya huto yi magana ya ce na kore su na ce su fita, ya san abin da ya taka. Da baya iya fitowa ya wannan magana. Saboda watakila baya da ƙarfin da yake da a yau. To kashi. Kuma kun san da cewa mu Nijar mu ke gaya musu sirri da dama. Sojojin Nijar ke ba da sirri mu gaya musu, mu ba su labarin abin da ake ciki. Kuna tuni da harin da aka kai musu da Boko Haram, wanda ba Boko Haram ba ne ma Faransa ce watakila ta kai. Ai Nijar ta gaya musu, ta ja kuni ta ce muna da labari fa. A yau fa Nijar fa mu fa ba karba abin wasa ba ne fa. Yau kaf ƙasashe da dama muke ba su labari fa. Ababe da dama da muka sani wasu ƙasashe ba su san su ba, ba su sani ba. Wannan kuma duka lokacin Cani ne. Yau kun tsammani a yau za mu shiga cikin wato na'urar sirri ta ƙasar Faransa har muna kwaso sirrin Faransa muna faɗi? To kashi. Kun yi tsammani wannan abu zai yi afku a yau? Gaya ana yin shi ƙarƙashin mulkin wai soji. Da su sun yi magana mulkin soji, kamar dai mulkin soji, a'a mulki ne gashi ga kamar sa. To kashi. Jama'a, zan kawo ƙarshen shirin ko kuma na ƙare shirin, amma ina da wata 'yan magana kaɗan da zan yi. A kwanakin nan na duba bisa waton réseaux sociaux, amma an yi kira na, an jawo hankali na bisa kan wai mulkin Cani ya fara kama mutane kamar mu masu magana. Wato influencer masu zuwa suna maganganu bisa kan réseaux sociaux. Mun ji labarin an kama wani a ina ne, wace ƙasa, Egypt ne ko ina ni dai na ga comment kin kuma na ji mutane an kira na, har a kira na an mini tambayoyi. A ya kamata CNSP su yi hankali su bar kama mutane wanda suke nan suna kama musu suna magana. Abin da nake so in faɗi a cikin filin toka shi. Abu ɗaya na san da shi, billahi lazi wanga mulkin na yanzu baya kama ka saboda maganar da kake yi. Ba za a kama maka saboda ka ce Cani yayi kaza, Cani ya huta hanya yayi abu kaza amma bai kamata ba, ya kamata ya gyara. Cani yayi laifi kaza, ya kamata ya gyara. Wannan saboda shi wallahi Cani baya kama ka. Wallahi kuma mulkin nan ba zai kama ka ba. Kamar yadda suka tambaye ni na ce musu to ni ban da labarin abin da ake ciki, amma ruwa baya tsami banza. Wannan mulkin in ya ba da izinin a kama wani mutum a cikin wata ƙasa, Muna cikin lokaci na kokowa bisa kan ta'addanci. Muna cikin lokaci na kokowa ga dukkan waɗanda suke ba da labari da sirrin Nijar da wasu ababe zuwa ga Turawa. Muna cikin wannan lokaci, ba ku san abin da aka yi ba. Ba mu sani ba. Allahu alam. Wannan bawan Allah da aka kama a ina ne, Egypt ne aka ce ko? Na san shi, ina ganin shi yana ƙoƙarin shi, yana comment cikin shi ƙwarai mako, yana kawo goyon baya. To amma idan aka yi haka, neman labari ake. Sai ku nemi labari me aka yi, a bincika a gani me aka yi, saboda wallahi Allah na yi rantsuwa kuma wallahi ba abin da zai samu na. Wannan mutanen ba su kama ka saboda ka fito kana magana réseaux sociaux haka, a'a, ba su kama ka. Magana ɗaya ce in ka fito cikin réseaux sociaux ka yi, ko gobe ni zan ce a sa a kama ka. Ka she ka ba da labarin ta'adda ku ce gashi, ko ka gama kabilun Niger, ka hudo kana wani comment na bambancin kabila, wannan da an yi shi ya kamata a liƙe ka. To shine na gani, ni ban sani ba, Allahu alam, ku gafarce ni. Eh, an kira na, an tambaye ni, amma kuma ni na ba da amsa ta, na ce ni na san da sani, wallahi Cani bai kama mutum banza. Har a kama mutum a wata ƙasa can waje, akwai abin da aka yi. Akwai abin da aka yi. To kashi, jama'a, zan tuna muku wani abu. A yanda watanni da suka wuce, kun sani ina birnin Yamai da aka yi wannan shagulgula na cikon shekara ɗaya. Ba na muku zancen wani bagwari ba, journalist da ya fito yana maganganu a nan Palais des Congrès ana wasa. Wanga sunan shi. Kun san wanda nake Ivoirien kin ko? Ku kun yi tsammani wannan mutum zai shiga cikin wannan makirci? Sai muka ji kicas gaya. Gaya ko ya fito yana ta gaida Cani, yana ta gaida CNSP, yana ta fatan alheri zuwa ga Niger, ga CNSP. Ashe, ashe, kun gani ko? Ba mu sani ba, jama'a, ba mu sani ba. Eh, Allah sa dai wannan bawan Allah a san abin da aka yi. Eh, shi da nake so in faɗi, ku gafarce ni. Jama'a, to kashi.